Yawa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kuma kafin ya kasance mun tafi, kafin mu tafi shi wannan hutu din, to wannan muna cikin bayanin nan ne wanda ya kasance da shi muka fara, wato dalilai wanda suke tabbatar da cewa su ma alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa su ma masahari ne na ismullahi al'azam, wanda kuma ya kasance alhamdulillah ga hadisai nan, wato ruwayoyi wanda malam ya kawo mana. Kuma mun tsaya a daidai wannan ruwaya din da ya kawo, wanda ya kasance wato mala'ika Jibrilu yana bayani, wato da Imam Ali ya tambaye shi cewa ka sani, wato sai yake bayanin Imam Ali, ai kai ne kaza, ka kasance kaza a lokaci kaza. To yana cikin wannan bayani ne kuma sai muka tafi hutu din. Insha Allah yanzu malam zai ci gaba daga inda muka tsaya. Allah shiga bata malam. To bismillah.
Akan haka wannan makami da muke zance, wannan yani imamanci a cikin Qur'ani, wayannan su ne limaman Allah
Na'am. Na'am. Kwarai da gaske.
da Allah ya zaɓe su tun ba yau ba.
Na'am.
Sai yasa a wurin mu yan Shi'a, imami dole ne mai Allah subhanahu wa ta'ala shi ke zaɓen Imam.
Na'am. Wa ta'ala. Na'am.
Ba vote za a yi, election za a yi a zabi imami ba.
Haka ne.
Balle zama a yi zage-zage, wan ya ce kaza, wan ya ce kaza, wan ya ce kaza.
Wan ya ce kaza.
A'a, wayan ga su ce mu ne khalifofi, wayan ga su ce mu ne khalifofi.
Na'am.
A wannan zance ne mai na Allah.
Na Allah. Haka ne.
Wayannan makami ba wani sahabi da zai ce maka yana da wannan makami.
Na'am. Kwarai. Ai ga shehu nan ya tabbatar mana da wannan.
Ya tabbatar da wannan.
Kwarai da gaske.
Yani ba ilimi da ke saukowa a cikin samuwa baki ɗaya fashe me a tafkin nan na Imamu Ali salawatullahi wa salamu alaihi.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Bima fi hatta mala'ika su ma a wurin me suke koyin ilimin su.
Haka ne.
Wannan shine mai mazahari na ismullahi al'azam.
Na'am.
Allah shi ke bayewa.
Na'am.
Allah shi ke na sanarwa.
Na'am.
Ar-Rahman allama al-Qur'an. Ko ba haka ba?
Haka ne ƙwarai.
Gashi nan ya tabbata, ashe ba kai sai mai Allah mai ke sanarwa ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne ƙwarai.
Ba kai sai Allah ke nuna ma mutum ba. Akwai wayansu ka ce me yasa Allah ya ce mai allama al-Qur'an, me yasa bai ce annabi shi ke?
Na'am.
A'a, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala shi ke mai kashi, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Allah shi ke fidda ran mutane.
Kwarai da gaske.
Kuma wani aya ce kul yatawaffakum malakul maut allazi ukkila bikum.
Na'am. Haka ne. Kwarai da gaske.
Yani dukkan abin da amirul mu'minin salawatullahi wa salamu alaihi zai yi, za dangana shi zuwa ga Allah ne, saboda khalifan Allah ne, mazahari ne na sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda kanancin lokaci, wannan dalilai da muka kawo a cikin wannan littattafai guda huɗu ya ishe mu mu fahimci wayannan mutane Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya kibance su.
Na'am. Na'am.
Falalansu ba wanda zai mai ya kai ya samu wannan falala.
Na'am.
Saboda tun wannan zango na mai na haske suka kasance tare.
Na'am. Haka ne.
Sai sa a wannan duniya kamar da zamu zo, komi tare suke.
Haka.
Tun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nan a duniya, komi zai yi zai nuna falala, sai nuna mai wayannan mutane.
Na'am.
Ya ba su falalan da yake ba wanda ke kwadayinsa. Akwai wurare da mai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi zance zai ba da wani falala, sahabbai duka mai su kai kwadan wannan falalan.
Wato kowa yana so a ce shi ne ya samu wannan falala.
Shi ya samu Shi ya bayyana ce ai wannan ba naku bane, ba ku kai ku samu wannan falalan ba. Na'am, ko abokani ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Wannan shi ne dalili na farko da yake wayannan mutane da yake suna da mai ismullahi al'azam, su ne mazaharin mai ismullahi al'azam, wa bittali su ne khalifofin Allah, ko ba haka ba?
Na'am. Haka ne.
Sabili da mai Allahu rahmanun ne, Allahu rahimun ne, Allahu mai alimun ne. Wayannan mutane su ne mai mazaharin wayannan sunan naki. In dai sun zama mazaharin wayannan sunan naki na Allah subhanahu wa ta'ala, babu shakka su ne mai khalifofi na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin mai talikai.
Na'am.
Wannan dalili na farko kenan da yake tabbatar da mai shugabanci na Ahlul Bait salamullahi alaihim a cikin Qur'ani.
Na'am.
Bayan haka dalili na biyu da muka yi zance, malam baka manta ba,
Na'am.
cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya halitta, mun yi bayani zango-zango da Allah ya halicce har zuwa wannan zango namu.
Na'am. Haka ne, ƙwarai, Haka ne.
Da dukkan abin da Allah ya halicce ke cikin taskokinsa yana da mazahari a wannan duniya.
Na'am. Haka ne.
Akan haka muka kawo dalilai da ke tabbatarwa cewa wannan Kur'ani da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine mazahari na Lauhil Mahfuz, shine mazahari na Kitabul Maknun, ko ba haka ba?
Allahu alaihi Mahfuz, haka ne. Haka ne, haka ne.
Shine mazahari wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, shine mazahari me na Khaza'inur Rahman.
Na'am.
Wannan Qur'ani.
Haka ne.
Saboda shi yake cewa ma farratna fil kitab min shay wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
Min shay'in, haka ne.
Dukkan wannan lamurra da yake cikin Lauhil Mahfuz yana cikin wannan mai Qur'ani.
Haka ne.
Amma mai wa zai iya fidda wayannan lamurra duka?
Lallai.
Abin tambaya kenan.
Abu shine abin tambaya fa. Tunda dai dukkanin al'amari ya kasance a cikin, na'am.
Komai yana cikin Qur'ani, amma wa zai fidda komai a cikin Qur'ani?
Haka ne. Lallai shine abin tambaya.
Shine abin tambaya.
Ƙwarai da gaske.
Akan haka idan muka koma a cikin Suratul Waqi'a,
Na'am.
na ji daga aya na 77 zuwa 79.
Na'am.
Inna Allah ke ce mu innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun.
Lal mutahharun, ƙwarai da gaske.
Yace lalle wannan littafi ne mai girma.
Na'am.
Qur'ani ne mai girma.
Na'am.
Fi kitabin maknun, yana cikin wani abin rubutu, yani maktub, boyayyen abu ne.
Na'am. Haka.
Abin da yake ɓoye, masala yanzu idan aka sa abu daki, ai kana buƙatar mabudi ko?
Mabuɗi, na'am. Kafin ka shiga tukun.
Ka buɗe kafin ka shiga.
Haka.
Menene mabudin shigansa? Sarki. Wannan Allah ya sarkake su, su ne mai makulli ke hannunsa.
Inda Allah ya tsarkake. Na'am.
Sai ce la yamassuhu illa al-mutahharun. Ba wanne ya san abin da ke cikin mai wannan littafi, wanne ke boyayye, sai wanne suke wani aka sarkake su.
Na'am. Na'am.
Mutahharun ya ce, wanne yake aka sarkake su.
Na'am. Lallai. Na'am.
To idan muka je muka tambaya su wane ne sarkakakku, su wane ne aka sarkake su, balle su san abin da ke cikin wannan littafi.
Haka ne. Haka ne.
Idan suka san abin da ke cikin wannan littafi za su yi tasarrufi a cikin kauni.
Haka ne.
Wannan shine makami na imama da muke magana, makami na imama.
Na'am. Na'am.
Za su yi tasarrufi a cikin kauni.
Na'am.
Qur'ani ya ba mu jawabi. Idan muka koma cikin Suratul Ahzab aya na 33, yake cewa bayan yayi bayani hal inna Allah ke cewa inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Na'am. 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 Akhira. Na'am.
Lalle cewa Allah ya nufi, ya yana nufi ya sarkakar da ku, ya ko alayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko alil bait, wa yutahhirakum tathhira.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya tafiyar da me Dauda ga buranku, sa'an nan ya sarkakar da ku sarkaka kuwa.
Na'am. Tsarkake ku, tsarkake. Na'am. Haka ne.
Su wane ne alil bait?
Lallai.
Da yake Allah mai ya tafiyar da Dauda ga buransu ya sarkake su. Wannan aya yana da akwai bayani da yawa akan wannan.
Na'am. Akan wannan, na'am.
Menene nufin Allah? Ni da suka yi bayani muna da irada, wannan ake ce mata irada takwiniya da irada tashri'iyya.
Haka.
Shin irada takwiniya nan Allah ke nufi, yani kun fa yakunu Allah ke nufi, ko tashri'iyya?
Haka ne.
Bambanci tsakanin wannan nufi guda biyu shine idan muka ce irada tashri'iyya shine abin da Allah ke so ga mu duk baki ɗaya.
Eh. Na'am.
Mu duka Allah mai yana nufin mai muyi sallah, ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma bambancin shi wannan irada ta shari'iyya, Allah na nufi Allah ya na son kowa ya yi sallah, kowa ya yi sallah, dukkan mutum da aljanni.
Na'am.
Allah mai yana son su yi sallah, amma dukkan mutane ke sallah? Amma Allah ya ce mai yana nufin mu sallah, ya ce a yi, amma ba yi.
Ƙwarai. Ya ce a yi. Ƙwarai da gaske.
Amma wancan iradan
Na'am.
la takwiniya ne, kun fa yakunu, in Allah ya nufa zai kasance ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yadda Allah ya nufa cewa mutum ya ji yunwa, ba yanda za ka yi, ba maganin da za ka yi ba ka jin yunwa.
Ba yadda. Ƙwarai da gaske.
Shine takwini.
Haka ne. Na'am.
Su wane ne Ahlul Bait? Da yake Allah ya tafiyar da Dauda ga buransu ya sarkaka su.
Ya tsarkake su, haka ne.
Kafin mu yi bayani su wane ne Ahlul Bait,
Na'am. Na'am.
Ya kamata masu kallo su fahimci wani abu da yake so da yawa aka zo kan wannan aya akwai rikici.
Na'am. Haka ne. To tunda ka zo ko an ce wanda Allah ya tsarkake su, to kowa zai so ya ji su waye wa'annan Allah ya tsarkake su ɗin.
To, su wane ne? Idan muka duba siyakin wannan aya da farkon aya da ƙarshen aya, za mu samu cewa Allah na zance akan mai matan ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa Na'am.
Amma da ya kai nan sai ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira.
Kun tadhira. Na'am.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala sai bai damiri na matantaka, sai mai yayi amfani da damiri na mai na mazantaka.
Na'am.
Akan haka wasu suka ce alayen mutum ko mutanen gidansa matansa na ciki. Babu shakka matan mutum suna ciki, amma ya kamata mu bambanta abu guda biyu.
Na'am.
Akwai alayen mutum wanda mai yambu da bulok ya tara su a wuri ɗaya.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Sa'an nan akwai alayen mutum da cikin wannan aya Allah ke zance da su.
Na'am. Na'am.
A'a, ba gidan annabi suke ba, yani ba ɗakin annabi suke ba, wani gida daban ma suke.
Haka ne. Na'am.
Amma sai Allah ya ce musu mai alayen annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ala sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Akan haka matan annabi alayensa ne, amma bi ayi ma'ana, da ma'anan cewa gida ɗaya da ya tara su, amma ba su da wannan makami.
Na'am. Haka ne.
Saboda kamar yadda za mu tabbatar, su wannan Allah ya tafiyar da mai dukkan dauda ga buransu, yani shaitan mai bai rudansu. Illa ibadaka da muka yi magana, mukhlasun nan, su mai shaitan ya ce bai da hanya a kansu.
Na'am, eh, mukhlasun. Na'am. Na'am.
Akan haka ba su saba ma Allah.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda Maulana Sheikh Ahmad Tijjani ya tabbatar da isman Sayyida Zahra tana cikin alayen man, kuma isman ta ya ce ba ƙaramin isma ba ne,
Zahra, haka ne. Ƙwarai da gaske. Haka ne, ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
ba su laifi.
Na'am.
Ya ce wannan ya kai wannan matsayin baya laifi.
Na'am.
Sai sa wayannan mutane da za mu yi bayanin su ba su laifi, amma mata annabi suna laifi. Kuma idan muka koma inda ake bayanin ahlul bait cewa wannan me su ne wannan Allah ya haramta musu cin sadaka, mata annabi suna cin sadaka.
Na'am. Haka ne.
Akan haka ahlul bait yana da ma'ana, wannan kalma yana da ma'ana guda biyu, ko tana da ma'ana guda biyu.
Na'am. Na'am.
Alayen annabi na fikihu su ne mai wannan mai Allah ya haramta musu cin sadaka.
Na'am.
Sannan akwai ahlul bait wannan Allah ya sarkake su, ba su zunubi, ba su laifi,
Na'am.
su mai ke babbu ne.
Haka ne.
Wannan aya da ta sauko, annabi ya fassara da mutane wannan aya, saboda idan ka duba inna ayan take dole rikici zai zo.
Na'am. Na'am, haka ne.
Sai sa annabi da kansa ya fassara ma mutane wa Allah ke nufi da wannan aya.
Na'am. Haka ne.
Idan muka koma a cikin fadail ahlul bait salawatullahi wa salamu alaihim, fadail ahlul bait fi kutubi as-sunnah tis'a na wannan malamin Abid Barrak Muhammad Khalf al-Ansari, wannan bugu na Darul Kutub al-Ilmiya,
Assalamu alaikum. Na'am. Na'am. Na'am.
a shafi na 34, ya ce an ummul mu'minin Aisha, ummul mu'minin Aisha ita ta rawaito wannan ruwaya.
Na'am.
Qalat kharaja an-nabi sallallahu alaihi wa alihi ghadata wa alaihi maratun murahhal min sha'rin aswad. فجاء الحسن بن علي فأدخله، ثم جاء الحسين فدخل معه، ثم جاءت فاطمة فأدخلها، ثم جاء علي فأدخله، ثم قال إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Na'am.
أرويت وأن الرواية أقول أم المؤمنين عائشة تتي مائكي صلى الله عليه وآله وسلم يفتو وتسافيا، الحالي yana tare da ma'aiki yana kansa mai wani bargo da yake akwai mai rubutu-rubutu ciki haka, daga mai gashi wanne yake baki.
Na'am. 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 Na'am.
Sai Hassan ya zo sai shigar da shi ƙarƙashin wannan bargon, Hussein ya zo shi ma ya shiga.
Na'am. Rashin
Fatima.
Fatima ta zo, manzon Allah ya shigar da ita ƙarƙashin bargon.
Ya shigar da ita. Na'am.
Imamu Ali ya zo ya shigar da shi ƙarƙashin bango. Shi ya ce inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijs.
Na'am. Na'am.
Sai manzon Allah ya karanta mai wannan aya.
Wannan aya. Na'am.
Kaga nan ita uwar mumine bata ce mai tana ciki ba, don ba sa ta ƙarƙashin bargon ba.
Lallai kuwa. Kaga ko da tana ciki da za ta ce tana ciki, ƙwarai da gaske.
Da an sa ta. Da an sa ta ƙarƙashin bargon.
Ƙwarai da gaske.
Wannan masdari na farko kenan.
Haka ne.
Masdari na biyu, tafsir Ibn Abi Hatim.
Na'am.
Wannan tsohon tafsiri ne, saboda wannan malamin ya bar duniya hijira na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam tana da shekara 327.
Na'am. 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 Haka ne.
Tafsirul Qur'an al-Azim musnadan an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi was sahabati wat tabi'in.
Na'am. Na'am.
Talif Imam Hafiz Abdurrahman bin Muhammad ibn Idris Ar-Razi ibn Abi Hatim. Shi ma a cikin wannan tafsiri nasa
Na'am.
da ya kai qauluhu ta'ala inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira.
Jira.
Ya rawaito wannan ruwaya an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nazalat hadhihi al-ayatu fi khamsatin.
Na'am. Haka ne.
Abi Sa'id al-Khudri ke cewa wannan aya, wannan sahabi ne
Na'am. Aya, na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
ya ce wannan aya ta sauko a cikin mai mutane guda biyar.
Na'am.
Annabi ke fada nazalat hazil aya fi khamsa.
Na'am.
Abi Sa'id al-Khudri ya ce annabi haka ya fada.
Na'am.
To in akwai rikici ya sauko kan matan annabi ko ya sauko kan wayannan mutane, to annabi ya me ya raba rikici.
Ya raba ƙwarai da gaske.
Ya ce cikin mutane huɗu biyar ta sauko.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
To gobe wani ya zo ya yi tawili kaza kaza kaza. Malam Abi Sa'id al-Khudri ya rawaita wannan ruwaya, babban sahabi.
Na'am, ga ko babban sahabi ne. Ƙwarai da gaske.
Annabi ya ce fiya a cikin ne annabi ta sauko, wa fi Ali wa Fatima wa Hasan wa Hussein.
Na'am.
Fiya madha nazalat innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Kaga annabi ya raba gaddama.
Lallai kuwa, ƙwarai da gaske.
Saboda shi wo a zo ana fama damirin matantaka ne, damirin mazantaka, duka bai taso ba.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Ko ya damiri ya zama, annabi ya raba gaddama.
Ƙwarai da gaske. Mai al'amarin ya riga ya Ƙwarai da gaske.
Ya riga. Idan mai ba mu sani ba, shi aka Allah ya sauko masa da Qur'ani ya muna bayani.
Ƙwarai da gaske. Haka.
Ya kuma rawaito wannan ruwaya a gun uwar mu'minai Aisha qalat kharaja Rasulullah, wannan ruwaya da muka karanto cikin fadail ahlul bait.
Na'am. Na'am. Haka.
Cikin wannan tafsir al-Qur'an al-azim shi ma ya rawaito wannan ruwaya.
Na'am.
Wannan masdari na biyu kenan.
Na biyu kenan. Haka.
Har wa yau idan muka koma cikin Ibn Kathir, juzi'i na 5 ko mujalladi na 5, shafi na dubu ko wance Ibn Kathir,
Na'am. Na'am.
na'am, shafi na 133 da 132 a wannan bugu Daru Maktabatul Hilal.
Na'am. 130. Na'am.
Daru wa Maktabatul Hilal. Da ya kai tafsirin wannan aya inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Na'am.
Ya kawo bayani har ya kai inda yake cewa alan kaji yani ahlul bait salamullah alaihim.
La. Na'am.
Ya rawaito wannan ruwaya an ji a Wathil
Na'am.
ko an Shaddad bin Abi Ammar qala inni lajalisun inda Wathilati bin Asqa radiyallahu anhu. Yace na kasance ina zamne wurin Wathila bin Asqa.
Na'am.
Idh dhakaru Aliyan, sai suka ambaci Ali. Fashatamuhu, sai suka zage Imamu Ali. Sunan da Muawiya asasa ma musulmai na la'anan Imamu Ali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da aka ambaci sunan Ali shikenan shaka far masa da zagi.
Na'am.
Falamma qamu, wanda suke zamna wurin lokacin da suka tashi, qala ijlis. Wathila shi ce mai zamna.
Eh.
Yake ce ma mai Shaddad bin Abi Amir, zamna.
Ya zauna, na'am.
Hatta ukhbiraka an hadha alladhi shatamuhu. Baka labarin wanda suka zaga.
Na'am.
Inni inda rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na kasance a gun ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Iz ja'a Ali wa Fatima wa Hasan wa Husain, sai Ali da Fatima da Hasan da Husain suka zo. Fa alqa alaihim kisa lahu thumma qala allahumma ha'ula'i ahlu baiti. A ce a wannan yayi, sai Ali da Fatima suka zo, sai manzon Allah mai ya rufe su da mai wani bargo.
Bargo, na'am.
Sai ya ce, Allah ka shaida cewa wayannan su ne alaye na.
Na'am.
Allahumma izhab anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira.
Na'am.
Allah ka tafiyar da mai da dauda ga buransu, ka sarkaka su mai sarkaka kuwa.
Na'am. Na'am. Haka.
To wannan shi mai Mu'awiya mai ya assasa mai zagansa.
Zagi, haka ne.
Har wa yau cikin wannan akwai ruwaya kuma da ya kawo
Haka.
An Ummu Salama, ita ma inda take cewa Ummu Salama uwar mu'mina, ita ma da ta rawaita wannan ruwaya.
Na'am.
Ta ce ذكرنا علي بن أبي طالب عند أم سلمة. Hakim bin Sa'ad ya rawaito wannan.
Na'am.
Ya ce mu ambaci Ali a gun Ummu Salma radiyallahu anha, faqalat, sai ta ce fi baiti nazalat innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathhira.
Na'am. Na'am.
A gidana wannan aya ta sauko.
Na'am. Na'am.
Qalat Ummu Salma jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wa ali ila baiti, annabi ya zo mai a gidana.
Na'am.
Faƙala la ta'zani li ahadin, kada ki ba kowa izini ya shigo.
Na'am.
A taƙaice ta ce sai Ali ya shigo. Ali? Me zan ce?
Haka ne. Lallai fa.
Ali ya zo, manzon Allah ya zo ai, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Sai da ya zo ban ce komai ba. Can shega Fatima.
Haka.
Ban ce komai ba.
Haka.
Fatima hushinta hushin annabi.
Na'am. Na'am.
Cim shega Hassan, shi ma ban ce komai ba.
Haka.
Jim shega Hussein, shi ma ban ce masa komai ba.
Na'am.
Na basu suka shiga.
Haka.
Saboda wayannan mutane guda huɗu, ko me annabi ya fada ya san su me abin bai shafe su ba.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Da annabi ya ce mata kada ki bar kowa ya shigo, kada ki yi ma kowa izini, ta san wayannan su dai A ke be su ke su ba su cikin wannan zance na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Ta san waɗanda ake nufi. Haka ne. Wasallam, haka
Hal inna Ummu Salma take cewa sai suka haɗu, sai annabi ya rufe su da bargo.
Na'am.
Sai ya ce thumma qala ha'ula'i ahlu baiti fa adhhib anhum ar-rijsa fa tahhirhum tathhira. Fa nazalat hadhihi al-aya. Yani lokacin da annabi ya yi wannan, sai wannan aya ta sauko.
Na'am. Sai wannan Sauka. Na'am. Haka ne.
Qalat fa qultu, ah, wannan babban falala ne. Sai na ce ma annabi, ya Rasulullah, wa ana ifa?
Wato ita ma ta so ta shiga kenan. Na'am. Haka ne.
Sai manzon Allah mai ce mata, innaki ila khair.
Na'am.
Ki baki cikin wayan nan, amma insha Allah ƙarshen ki zai yi kyau, zuwa ga mai alkhairi kike.
Na'am.
Akwai ruwayoyi da ya rawaito nan da yawa. A taƙaice, saboda mu kawo wannan masdaran al'umma su gani cewa wannan zance da ake ba wargi ne kawai ake faɗa ba, hakika ne da ya tabbata mai a cikin littattafan musulmai.
Haka ne, ƙwarai da gaske. Na'am.
An muka koma cikin Alkashf wal Bayan fi Tafsir al-Qur'an al-ma'ruf bi Tafsir Tha'labi, wannan mujalladi na 5, na'am, a shafi na 109.
Na'am. Na'am.
Allahu akbar. A taƙaice da yake cewa haddathani Ibnu Abi Mulaika an Isma'il bin Abdullah an bin Ja'far at-Tayyar an abihi qala, yace lamma nazara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi ila ar-rahmati habitatan min as-sama qala man yaɗu.
Na'am.
Yace a yayin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ga rahma
Na'am.
Tana saukowa daga sama, Sai ce wa zai kira?
Daga sama. Na'am. Na'am.
Marratain, wa zai yi kira, wa zai yi kira?
Na'am.
Faqalat Zainab, Sai matan manzo sallallahu alaihi wa sallam Zainab sai ta ce, ana ya Rasulullah, ni zan yi kira.
Na'am.
Faqala ud'i li aliyan wa Fatima wa Hasan wa Husain. Kirawo min Ali da Fatima da Hasan da Husain. قال فجعل حسنا أن يمناه وحسينا أن يسراه وعليا وفاطمة وجاهه، ثم غشاهم كساء خيبريا، ثم قال اللهم لكل نبي أهل وهؤلاء أهلي. Lokacin da rahma ke saukowa, annabi ya ce, wa zai yi kira? Wa zai yi kira? Ta ce ni. Ya ce, kira min Ali da Fatima da Hassan da Hussein.
Hussein. Na'am.
Ya ce da suka zo sai annabi ya lulluɓe su da bargo na me? Na Khaibar, wannan aka yi su daga Khaibar. Sai annabi ya ce, Allah, kowane annabi yana da alaye. Likulli nabiyyin ahlun.
Haka ne.
Wa ha'ula'i ahli. Wayanga su ne alaye na.
Ƙwarai da gaske.
Fa anzalallah, da annabi yayi wannan zance, sai Allah ya sauko da wannan aya, inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa.
Tsarki ya tabbata ga Allah.
Subhanallah.
Haka ne.
Haka halwa yau idan muka koma cikin tafsirul Qurtubi.
Okay. To Allah shiga wata malam, ina ganin ɗaya lokacin tafiya hutun namu yayi haka.
Babu laifi.
To